Za a haramta wa Abba Gida Gida shiga ƙasashen Turai sakamakon rushe-rushe da yake yi a jihar Kano. Ku biyo mu cikin shirin domin jin cikakken labarin daga tashar mu ta ARA Digital. An yi kira ga Amurka da Turai su hana gwamnan Kano izinin shiga ƙasashensu. Wasu ƙungiyoyin fararen hula sun rubuta takardar koke ga Amurka da China da kuma Tarayyar Turai kan neman su hana gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf mai lakani da Abba Gida Gida, izinin shiga ƙasashensu. Ƙungiyoyin, waɗanda ke ƙarƙashin inuwar gamayyar samar da shugabanci na gari CGGCI, sun ce sun yi kiran ne saboda abin da suka kira yawan rushe-rushen da gwamnan ke yi tun da ya hau mulkin jihar. A wata takardar ƙorafi da shugaban ƙungiyar na ƙasa, wato Comrade Ofoku Ogonyi, ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta buƙaci a hana gwamnan da iyalinsa da kuma shugabannin da mambobin jam'iyyarsa ta NNPP izinin saboda abin da take haƙƙin ɗan adam da sunan rusau. Kofin takardar ƙorafin dai da aka rattabawa hannu kuma aka raba manema labarai ranar Asabar yayin zargin cewa yayin rusau ɗin an yi asarar rayuka da na dukiya sama da naira biliyan 200. Ƙungiyoyin sun kuma yi zargin cewa da gangan gwamnan yake rusau ɗin saboda ya goge duk ayyukan alherin da tsohon gwamna, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya yi lokacin da ya mulki a jihar ta Kano. Akan haka ne muke so a hana shi tare da wato dukkan shugabannin jam'iyyarsa ta NNPP a matakin jihar da ma ƙasa baki ɗaya izinin shiga ƙasashen. A halin yanzu wannan ne kawai abin da za a iya yi masa don ya shiga taitayinsa, in ji ƙungiyoyin. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga tashar mu ta ARA Digital. A biyo mu a cikin shiri na gaba. Kada ya manta mana subscribing channel ɗinmu kuma a danna mana ƙararrawa domin jin wani labarin da dumi sa na gaskiya wanda babu sirki a cikinsa.